Malam yake cewa uktumil amraini faqaran wa ginan waksibil falsa wa hasif man batal waddari jiddan wa kaddan wajtanib suhbatal hamqa wa arbabil khalal bayna tabdhirin wa bukhlin rutbatan wa kilahuma in zada ko wa kilaha zaini in zada qatal. Malam yake cewa wato uktumil amraini, ka ɓoye abubuwa guda biyu, ka ɓoye al'amurra guda biyu, faƙaran wa ginan, ka ɓoye talauci idan Allah ya jarrabce ka da shi, wa ginan, haka kuma idan Allah ya maka wadata, kar ka rinka bayyanar da ita 100%. A nan malam yana koya mana wato mutum ya koyi ƙin kai kukan buƙatocinsa a wajen mutane. Ya kasance ko da kana cikin wani yanayi na rayuwa, amma kana ƙoƙarin ɓoyewa, ba dole ba ne sai kowa ya fahimci halin da kake ciki. Ka siffantu da waccan siffa da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yahsabuhumul jahilu aghniya min ta'affuf, saboda kamewa da su wa'innan bayan Allah alfuqara'u almuhajirun da suke da ita, har ma Ubangiji ta'ala yakan sanya wasu daga cikin mawadata su tunanin cewa su ɗin wato ko kuma wa'insu wanda ba su san su ba, sai su riƙa tunanin su ɗin masu dukiya ne. Yana cikin tsananin rayuwa amma bai gaya ma kowa ba, ba sai ya faɗa ma za ka sani ba. Ya ɗan yi wankansa, ya ɗan goge yadinsa, ya sako abunsa, ƙila ma bai karya ba, bai yi kalaci ba, amma bai fito ya gaya ma wani ba, ta yaya za ka sani? To wannan kansa wato ƙima ce da daraja mutum yake saya ma kansa. Amma in ya kasance kana yawan kai kukan buƙatocinka a wajen mutane, to kowa ma sai ya rena ka. Kuma shi ɗan adam za ka iya nema ka samu, za ka iya nema ka rasa. Wani mai hikima yake cewa wato la tas'alanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abawabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani adama hina yus'alu yaghdabu. Yace kar ka rinka tambayar wani ɗan adam buƙatarka, ka roƙi wanda ƙofofinsa ba a kulle su, shine Allah, koyaushe a buɗe suke. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ta'ala umarni yake ku roƙe ni. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. A cikin alha'iyya yake cewa wa qul yanzilul jabbaru fi kulli lailatin bila kaifa, a wata nuska bila kaifin, jalla alwahidul mutamaddihu ila tabaqi dunya yamunnu bi fadlihi fatufraju abwabu as-samai wa tuftahu yaqulu ala mustaghfiran ala mustaghfirun yalqa ghafiran wa mustamnihun khairan wa rizqan fayumnahu rawa dhaka qaumun la yuraddu hadithuhum ala khaba qaumun kadhabuhum wa qabbahu. To kaga Allah saukowa ma yake a samar duniya, saukowa da ta dace da shi. Yana cewa ina mai neman gafara, ina mai neman wata buƙata, ina mai kaza, za a buɗe kofofin sama, fatufraju abwabus sama'i wa tuftahu. To ka roki Allah biyan buƙatar ka mana. Dan haka uktumil amraini, ka ɓoye abubuwa guda biyu, faƙaran talauci wa ginan da kuma wadata. Idan Allah ya rufa maka asiri ya maka wadata bakin gwargwado, ba so ake sai ka buɗe komai ba. Da an fara magana, ai kai wane ne, ai kai kana da kaza, kai ka san ni waye, ka san me na mallaka, ko ba gane ba. To wannan kuskure ne, ba a son haka. Ka riƙa ɓoye su. Sannan waksibil falsa, Ka nemi alfals, shine mufrad na alfulus, kuɗi. Malam, ka nemi kuɗi, alfals jam'insa shine mai fulus. To ka nemi kuɗi. Wa hasif man batal, ko wato ka fitar da kanka daga cikin lissafin 'yan zaman kashe wando, ba taro ba sisi, ga girman kan tsaya. Wai shi ya yi sakandiri, don haka ya wuce ya yi aikin kaza, ya wuce ya yi aikin kaza. A NCE ke gare shi, yana da diploma, ya yi digiri. Kai, do you know who am I? I'm graduate, I'm a graduate. Graduate ba ko naira. Ka aje wannan graduate ɗin taka kawai malam, ka fito ka yi aiki, ka riƙa samun 1,000, 2,000, 3,000, ya fi maka mai rufin asiri. Da haka waksibil falsa wa hasib man batal waddari jiddan wa kaddan wajtanib. Ka sanya riga ta sulke, shine waddari daga addir'u, ka sanya riga ta sulke jiddan wa kaddan, ta fuskar juriya ko kuma ƙoƙari, jiddan ƙoƙari, wa kaddan da kuma jure ma wahala. Dama namiji an san shi da me? Da jure ma wahala. Sannan kuma wajanib, ka nesanci suhbatal hamqa, yin abota da wawaye, mutanen da ba san ciwon kansu ba. An gane? Wa arbabil khalal, da kuma ma'abota wato aibu, mutanen da suna da aibubbuka tare da su, ba wasu mutane ba ne da ake alfahari da su a cikin al'umma, to ka nisanci abota da su. Sannan malam ya ce baina tabzirin wa bukulin rutubatan, tsakanin at-tabzir, almubazzaranci, shine mutum ya riƙa yin embezzlement ko yana almubazzaranci, wa bukulin da kuma rowa, to akwai rutubatan, akwai wani mataki wanda ake son kowa ya tsaya a kansa. Kenan kar ka zama mai almubazzaranci, kar ka zama mai rowa. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wala tubazziru tabzira wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataqauda maluman mahsura, suratul Isra. Dan haka so ake mutum ya zama a tsakiya. Kar ka zama mai almubazzaranci, kar ka zama mai yawan ƙwabro, mai yawan rowa, ƙanƙamo, mai hannun 'yan dambe, mai hannun jarirai, ba a son haka. So ake ka zama mai tsaka-tsaki, sai ka zama cikin wallazi na idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Baina tabdhirin wa bukhulin rutbatan. Wakila hadaini, duka wa'innan guda biyun, idan almubazzaranci ya yawa ko rowa ta yawa, in zada, in suka ƙaru sama da abin da ake buƙata, ƙatal, kisa suke yi, sai su rusa rayuwarka. La takhut fi haqqi sadatin madaw, kar ka rinka kutsawa a cikin haƙƙin, cikin mutuncin shugabanni, mutanen kirki, jagorori da suka wuce. Innahum, domin su tabbas, laisu bi ahlin lizzalal, ba ma'abota zamiya ba ne, ma'ana mutanen kirki ne, ba wanda kurakuransu suka rinjayi daidansu ba ne. Misali yanzu mutumin da zai zagi sahabbai ko ya zagi tabi'ai, kaga wannan ai ya ɗebo ruwan dafa kansa ko? Wa amma sihabul Mustafa alhibbi hubbuna lahum wajibun da'a man qalahum wa man ghala fala tadhkuri al ashaba illa bi khairihim wa ma dara fi ma bainahum khudh wa awwila khilafatuna min ba'di khairil wara fa qul li siddiqina man taba qawlan wa maf'ala yali al faisal al faruq min ba'd falladhi yusamma بذي النورين ثم الذي ائتلى فقد بشروا كلا ببشرى عظيمة هم الأشر والأصحاب كل مفضل ولا تنس باقي الست في سلك من ألا هم الأشر والأصحاب كل مفضل. Da haka kar ka zagi wani, kar ka aibata wani a cikinsu. Innahum laisu bi ahlil lizzalal. Wa taghafal an umurin, ka rinka ɗauke kai Kana kawar da kai ga wasu abubuwa. Ba duk abin da aka yi ma bane za ka yi ta masifa, za ka yi ta hayaniya. Wani abun ko an maka ka gani amma.